Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Laraba za a ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙin Iran nan da mako 2 ko 3, ko da yarjejeniya ko babu. Hukumomin Afirka ta Kudu za su tura sojoji sama da 2,000 a yau ɗin nan a faɗin ƙasar domin taimaka 'yan sanda yaƙar masu aikata miyagun laifuka. Yayin da ake ganin cewa siyasar hamayya a Najeriya tamkar ta shuɗe ganin yadda ake ta sauya sheƙa zuwa APC mai mulki, wasu masana na ganin haɗakar jam'iyyar hamayya ta ADC da ta ƙunshi Atiku Abubakar da Peter Obi da Kwankwaso ka iya zama ƙadangaren bakin tulu ga masu mulkin.
Saɓanin abin da ake tunanin cewa siyasa adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba. Wa'annan jigajigan guda uku haɗe wasu wuri guda lalle wani babban ƙalubale ne ga jam'iyyar APC da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu.
To a Najeriya dai, bayan da majalisar dattawa ta amince da buƙatar shugaba Tinubu ta sake ciyo bashin dala miliyan 6,000, masana tattalin arziki da masu raji na nuna damuwa kan basukan da gwamnatin ke ta ciyowa.
Da dama akwai basussukan da aka karɓo ɗin, aikace-aikacen da aka ce za a yi, 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Yawanci 'yan Najeriya suna hasashen cewa ko kuma suna zargin cewa za a ringa karɓo kuɗi ne kawai don a yi hidimar zaɓe.
To muna tafa da rahoto na musamman kan malaman makaranta da albashinsu a Najeriya. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya. Shugaba Trump ya nuna cewa yana son ya rage hare-haren da ake kai wa Iran, yana mai alkawarin cewa yaƙin zai zo ƙarshe cikin mako 2 ko 3 masu zuwa da yarjejeniya ko babu.
He said Iran now had new leaders who were much more accessible.
Wakilin BBC ya ce Trump ɗin ya ce Iran yanzu tana da sababbin shugabanni waɗanda suka fi sauƙin samu, ba masu tsatsauran ra'ayi ba, ba kuma waɗanda suka fi wato magabatansu a waɗanda kuma suka fi magabatansu hankali. Ya ce gwamnatin Amurka ta cimma burinta duk da cewa ba ta iya ƙwace mashigar Hormuz ba daga hannun Iran. Yiwuwar ci gaba da ƙarancin man, farashin ɗanyen man ya ƙara tashi a yau Laraba, to amma ko Mr. Trump ya ce nan gaba kaɗan farashin zai sauka. A yau zai gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar ta Amurka ta talabijin. Rahotanni sun ce an sake yi wa Iran ruwan bama-bamai, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala abin da ta kira wasu jerin hare-hare ta sama akan wuraren da ta ce na gwamnatin Iran ne a babban birnin ƙasar Tehran. A cikin dare rundunar sojin Amurka ta fitar da wani bidiyo da ke nuna sojojinta na jefa abin da ta kira bama-bamai na yankan shakku a wuraren da ta ce na soji ne da ke ƙarƙashin ƙasa. Kamar da yadda aka saba, ita ma Iran ɗin bata sarara ba a martanin da take kaiwa, inda jami'ai a Kuwait suka ce wuta ta tashi a babban filin jirgin sama na ƙasar sakamakon harin jirgin sama mara matuki da Iran ɗin ta kai akan wasu tankunan mai. Can a Bahrain, Iran ɗin ta kai hare-hare cikin dare inda gobara ta tashi. Haka kuma hukumar jami'an tsaro ta tekuna ta Birtaniya ta ce wani makami mai linzami ya faɗa kan wani jirgin ruwa na dakon mai a gabar tekun Qatar. Hukumomi a Afirka ta Kudu za su tura sojoji sama da 2,000 a yau ɗin nan domin taimaka 'yan sanda yaƙar masu aikata miyagun laifuka da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma tashe-tashen hankali na ƙungiyoyin 'yan daba.
The military will be on this mission for at least a year.
Wakiliyar BBC ta ce sojojin za su yi wannan aiki ne na akalla tsawon shekara ɗaya. Gwamnati ta ce dai ta yi hakan ne domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bin doka a yankunan da ɓata gari ke cin karensu ba babbaka. Wuraren sun hada da wajen birnin Johannesburg da Cape Flats da ke gundumar birnin Cape Town. Shirin da ya gamu da suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, inda suke gargaɗi da cewa sojoji fa an yi musu horo ne na su yi amfani da ƙarfin tsiya. To amma gwamnati ta mayar da martani da cewa an ba su horon yadda za su yi aiki cikin tsanaki da farar hula. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. India za ta fara gudanar da ƙidayar jama'a mafi girma a duniya domin tantance kusan mutum miliyan 1,000 da miliyan 400 da ke zaune a ƙasar. Ma'aikata miliyan 3 ne dai za su gudanar da aikin na sansan a tsawon shekara ɗaya. Daga cikin tambayoyi 33 da za a yi wa mutum har da tambayar cewa gidanka kankare ne a sama ko kuma jinka wato ciyawa, da kuma tambayar ko mutum yana da hanyar intanet. Haka kuma za a tattara bayanai akan jinsi, wanda batu ne na siyasa mai ɗaukar hankali sosai a ƙasar, wanda aka daɗe ana muhawara a kansa, inda ake ɗaukar jinsin wasu mutanen ƙasar ta India baya a dangi. Aikin ƙidayar da aka yi na ƙasar na ƙarshe an yi shi ne shekara 15 da ta wuce, sai kuma na 2021 wanda annobar corona ta sa aka jinkirta.
Zakarin wasan ƙwallon ƙafa na duniya karo huɗu wato Italiya sun gaza samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi a wannan shekara bayan da suka yi rashin nasara a bugun fanareti da Bosnia Herzegovina a wasansu na ƙarshe na cike gurbi da ci 4-1. Wannan dai shine karo na uku a jere da ƙasar ta Italiya ba za ta je gasar ta kofin duniya ba. Turkiya da Sweden da Jamhuriyar Czech sun bi sahun Bosnia wajen samun tikitin kamar yadda ita ma Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ta samu. Nasarar da Congo ta samu akan Jamaica ta ba ta damar zuwa gasar a karan farko cikin shekara 52. A nan gaba ne kuma ake sa ran za a sami wanda zai samu tikiti na ƙarshe tsakanin Iraki da Bolivia. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙin da take da Iran nan da makonni 2 ko 3, walau da wato da yarjejeniya ko kuma babu. Trump dai ya bayyana hakan ne a fadar shugaban ƙasar ta White House, inda ya ce tuni Washington ta cimma babban dalilin da ya sa suka kaddamar da hari a Iran. Tun da farko wasu rahotanni sun ce shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewar ƙasarsa a shirye take ta ga an wato an daina yaƙin da ake yi muddin aka tabbatar musu da cewar ba za a sake kaddamar musu da kai hari ba a nan gaba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan dai ba shine karan farko ba da shugaban na Amurka Donald Trump yana sanar da cewa za su kawo ƙarshen yaƙin da Iran, sai dai duk da cewar akwai rashin tabbas kan sanarwar tasa mai cike da rudani, farashin hannayen jarin kasuwanni a Asiya sun fara tagomashi a baya-bayan nan. Babbar manufar dai shine daƙile yunkurin Iran na mallakar makaman nukiliya, wanda Trump ɗin ke cewar sun yi nasarar yin haka. Kan batun sauyin shugabanci a Iran, ya ce sun halaka manyan jami'an gwamnatin ta Iran, ciki har da jagoran addinin Islama a ƙasar, inda aka ga wasu sabbin mutane da suka kasance masu riƙe da mukamai a yanzu, waɗanda ba su kai waɗanda suka gabace su ba tsatsauran ra'ayi. Sai dai masana na cewa idan har aka dakatar da ci gaba da yaƙin, sannan Iran ta ci gaba da kula da mashigar Hormuz, za a ringa yi wa hakan kallon tamkar Iran ta yi galaba kan Amurka ne. A ɓangare guda kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Amurka na musayar saƙonni tsakaninta da Iran, wanda hakan ke nuna cewa ana iya ganin kawo ƙarshen yaƙin. Marco Rubio ya shaidawa kafar talabijin ta Fox News cewar ana tattaunawa, akwai kuma yiwuwar samun tattaunawa ta kai tsaye, kuma za su ci gaba da kasancewa a buɗe a yayin tattaunawar. Sai dai kuma Rubio ya ce baya son ƙayyade lokaci kan sanda za a tsayar da yaƙin, amma suna iya ganin lokacin da za a kawo ƙarshen sa.
To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda ga alama aka kama hanyar gina babbar haɗaka ta siyasa kafin zaɓen 2027 bayan shigar tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar ADC. Ana kallon haɗewar Kwankwaso da Atiku Abubakar da Peter Obi, waɗanda dukkanin sun tsaya takara a zaɓen 2023, a matsayin wani babban ci gaba a ɓangaren hamayya a Najeriya, kuma wani babban ƙalubale ga jam'iyya mai mulki. Sai dai masana na ganin akwai sauran na akaba in har jigajigan na hamayyar na Najeriya suka kasa haɗa kansu domin mara wa ɗayansu baya kan manufar zaɓen 2027 da ta haɗa su, kamar yadda Farfesa Tanko Baba na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya shaidawa Auwal Ahmad Janyau.
Wannan wani sabon zubi ne ga abin da ya shafi siyasar adawa a Najeriya. To bayan wannan shiga jigajigan 'yan siyasa irin su Atiku Abubakar, irin su Peter Obi da irin su David Mark da dai sauran manyan 'yan siyasa waɗanda suka bijire ma PDP saboda matsalolin cikin gida suka shiga ADC, to ake ta ganin cewa kamar ita ce za ta maye gurbin jam'iyyar PDP a matsayin babbar jam'iyyar adawa. Kwatsam kuma sai ga shi Rabiu Musa Kwankwaso, wanda mun san shi ma wani jigo ne a siyasar adawa, musamman ma a siyasar jihar Kano, wanda za mu iya cewa ita Kano wata jiha ce wadda take matsayin kamar jihohi masu yawa in ana lissafi kan irin yawan ƙuri'un da take bayarwa. So wannan abin za mu iya cewa saɓanin abin da ake tunanin cewa siyasar adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba.
Yanzu kana ganin anya za su iya haƙura da buƙatunsu su mara ma ɗaya daga cikinsu baya?
To za ka ga dama dai irin wannan abun yana faruwa ne, ana ɗaukar irin wannan mataki ne ko za mu iya cewa akan yi shawarwari da tuntuɓe-tuntuɓe da ganawa tsakaninsu da mabiya kamin ma a yanke shawarar cewa za a shiga irin wannan haɗakar. Zai wahala ka ga mutum ya yi alkafura kawai ya faɗa irin wannan.
haɗakar ba tare da an tattauna a bayan fage ba.
To wasu za su iya cewa kamar ya yi wuri a iya hasashen makomar irin wannan haɗaka, ƙila nan gaba idan aka samu matsala wurin tsaida ɗan takara ana iya samun rabuwa tsakaninsu.
Wannan yana iya faruwa. Shi yasa na yi bayani tun da farko na ce idan waɗannan jigajigan ba su tattauna ba tsakaninsu suka yi matsaya kan abin da zai faru, musamman a wajen tsaye da ɗan takara na shugaban ƙasa da mataimaki da sauran manyan mukamai, to har yanzu akwai sauran rina a kaba. Idan kuma hakan ya auku, an yi wannan tattaunawa kuma an kai matsaya to tsakanin waɗannan mutane, to wannan abin zai iya zuwa musu da sauƙi, ko kuma za mu iya cewa duk matsalar da ake tsammani daga gare su, to kila sun warware ta kamin ma su kai ga ayyana shiga ko kuma a haɗa wannan haɗaka. Amma idan ba a kai matsaya ba, to kamar yadda aka saba gani ga jam'iyyun adawa da ma jam'iyya mai mulki, to tsaye da ɗan takara yana iya kawo rarrabuwar kawuna a tsakaninsu, kuma yana iya zama sanadiyar wacewar wannan haɗakar.
To idan har wannan tafiyar ta ɗore, wani irin tasiri kuke ganin hakan zai yi ga jam'iyya mai mulki?
Lalle wannan abin zai ya girgiza ta ko yana kan girgiza ta. Saboda wani abu ne wanda za mu iya cewa kila ba su yi lissahin aukuwar wannan abun ba ya zuwa yanzu. Wa'annan jigajigan guda uku haɗe wasu wuri guda lalle wani babban ƙalubale ne ga jam'iyyar APC da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Saboda idan ka dubi irin karɓuwar da suke da shi da kuma ƙarfin da suke da a yankuna daban-daban da kuma ƙasar baki ɗaya, to za a iya cewa ƙalubale yana ga jam'iyya mai mulki ta APC.
Farfesa Tanko Baba na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto kenan a Najeriya. To har yau a Najeriya masana tattalin arziki da ƙungiyoyin farar hula da sauran jama'ar ƙasa da dama sun fara bayyana damuwa game da basukan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke yawan karɓowa daga waje. Inda suke korafi cewa ya zuwa yanzu bashin da ake bin Najeriya ya haura dala biliyan 100, kuma duk da yawan basukan da gwamnati ke karɓowa har yanzu ba a ganin amfanin bashin. Ga dai abin da Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC kuma shugaban ƙungiyar Transparency International a Najeriya, yake cewa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Waɗannan basussuka da ake karɓo su gaskiya akwai matsaloli kala-kala, duk da dai ana karɓo su ne da niyyar cewa za a yi aikace-aikace na raya ƙasa da kuma tabbatar da kan cewa an inganta harkoki musamman na zaman lafiya da ilimi da lafiya da sauransu. To amma a gaskiya 'yan Najeriya suna kokawa kan cewa ba sa gani a ƙasa, ba sa amfana da irin waɗannan basussuka da ake cewa ana karɓowa da sunan 'yan Najeriya. To musamman ma kuma yanzu da ake daɗa kawo hanyoyi na samun kuɗi kamar misali tallafin man fetur da aka cire da kuma wato haraji da aka ƙaƙƙara, ya dace a ce gwamnati ta samu cikakkun kuɗaɗen da za a daina karɓo irin waɗannan maƙudan basussuka.
To amma ana cewa bashi kamar wani hanji ne da ke cikin kowace gwamnati a duniya.
Eh, babban matsalar dai shine irin waɗannan karɓo basussuka da ake ta yi ina shafar yanda gwamnati za ta samu kuɗaɗen ma da za ta gudanar da aikace-aikacen da ya dace a yi, saboda kuɗaɗen ana biyan kuɗin ruwa ne maimakon a samu a yi aikace-aikace. Sa'an nan da dama akwai basussukan da aka karɓo ɗin, aikace-aikacen da aka ce za a yi 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Wasu an ba da hanyar kwangiloli, wasu an ba da kuɗaɗe a aikace-aikace, amma babu gaskiyar al'amarin yin wannan aikace-aikacen saboda cin hanci da rashawa da ya yi tsamari a ƙasa.
To sai dai bayanan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta bayar ga majalisar dokoki na karɓo bashi na baya-bayan nan ta bayyana wasu muhimman ayyuka da za ta yi da kuɗaɗen idan ta karɓo su, waɗanda suka haɗa har ma da biyan wasu basussuka da aka anso a baya da kuma gyaran wasu tashoshin jiragen ruwa na ƙasa.
Gaskiyar magana yawanci kuɗaɗen da ake cewa ana karɓowa za a don a tallafawa tattalin arzikin ƙasa da gyara hanyoyi da sauran muhimman aikace-aikace da ake cewa za a yi. To a gaskiya 'yan Najeriya ba sa ganin waɗannan aikace-aikacen. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an ci gaba da karɓo irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe kuma sannan 'yan ƙasa ba sa gani a ƙasa ba, kuma musamman ma a daidai lokacin da za a yi zaɓe yanzu. A yawanci 'yan Najeriya suna hasashen cewa ko kuma suna zargin cewa za a ringa karɓo kuɗi ne kawai don a yi hidimar zaɓe. Wannan yana ɗaya daga cikin zargin da mutane suke yi.
To ba kwa ganin cewar kila sai sannu a hankali za a ga tasirin ayyukan da ake da kuɗaɗen da ake karɓowa bashin?
A'a, ai in an kula akwai doka da muke da ita ta yadda za a karɓo bashi a Najeriya. Duk da wannan doka, idan an karɓo kuɗaɗen, ba waɗannan abin da aka ce za a yi da su ba su ɗin ake yi ba.
Wannan sai aga kamar zarge-zarge ne kawai na gajen haƙuri.
A'a, ai wannan ba zargi ba ne, abu ne wanda yake a zahiri yake wakana a ƙasa, kuma duk wanda yake bibiyar tattalin arzikin ƙasa, yake bibiyar yadda ake tafi da al'amuran jagorancin ƙasa, zai gani haka. Saboda haka ba maganar zargi ce ba.
To idan ba an so bashi ba, ya za a tafiyar da wasu ayyuka ko kuma a cike giɓin kasafin kuɗi?
Za a iya ranto basussuka, amma kamar misali yanzu Najeriya akwai kuɗaɗen rara da aka samu na tallafi da aka daina bayarwa a ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, haraji da aka ƙaƙƙara, gwamnati tana samun maƙudan kuɗaɗe daga cikin waɗannan harajan, ya dace a ce an yi amfani da su an gina ƙasa. Sa'an nan na uku, dole ne sai an rage ɓarna, zub da kuɗi ko kuma ake yin abubuwan da bai dace a yi ba.
Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC kuma shugaban ƙungiyar Transparency International a Najeriya. Yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Lere da ke jihar Kaduna a Najeriya, haka kuma yake a Lere da ke Chadi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙin Iran nan da mako 2 ko 3, ko da yarjejeniya ko babu. To ƙasashen duniya dai na ci gaba da Allah wadarai da sabuwar dokar da Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da ita wadda ta tanadi zartarwa Falasɗina hukuncin kisa ta hanyar rataya. Dokar dai ta yi tanadin zartar da hukuncin kisa cikin kwana 90 ga duk Bafalasɗinan da kotun sojin Isra'ila ta samu da laifin kai hari na tayar da ƙayar baya da adawa da wato kafuwar Isra'ila. Masu suka da suka hada da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana sabuwar dokar ta Isra'ila a matsayin nuna wariya. Ƙasashen Turai da dama ne suka nuna damuwa game da amincewa da dokar da suka hada da Birtaniya da Faransa da Jamus da Spaniya da Italiya. Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da Muhammad Kaddam Siddiq Isa, masanin siyasar Gabas ta Tsakiya, wanda ya masa ƙarin bayani game da wannan doka ta Isra'ila.
Ita tushenta dai yana da alaƙa da ƙoƙarin shi Prime Minister Netanyahu na ƙoƙarin farantawa abokan gamin gambizarsa na gwamnati, waɗanda akwai Yahudawa masu tsauran ra'ayi a ciki. To daga cikin buƙatunsu cewa Falasɗinawa da ake kamawa ake yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai saboda ana zargin sun kashe Yahudawa, ko kuma ake ɗaure su shekaru masu ɗimbin yawa, a fara zartar musu da su wanda aka kama ɗin hukuncin kisa, wanda haka shi zai sa waɗanda ba su yi ba su tsorata.
To dokar ta shafi Falasɗina ne kawai ko kuwa har da Yahuda da aka samu da irin wannan laifin?
A'a, bai shafe su ba ai, saboda ɗan Isra'ila da wanda zai kashe ɗan Isra'ila ai ana magana ne da kamar a ce wani hukunci ko kuma wani laifi wanda ya shafi kisan kai. Shi na Falasɗinawa ai sun ɗauke shi ne kisan kai amma na ta'addanci, su Falasɗinawa da ake kamawa da zargin yin wani abu da yake kaiwa ga mutuwar 'yan Isra'ila.
To amma ya kake kallon ita wannan doka a daidai lokacin da ƙasashen duniya da hukumomin duniya suke adawa da batun wato zartar da hukuncin kisa?
Eh, haka ne. To nan dama abu ne wanda kamar ƙasashen Turai dama tuni suka fi adawa da wannan kuma sun kawo ƙarshen sa. Kuma sannan kamar Isra'ila ba a saba wai kula da wasu ƙasashe mai za su ce a kanta ba kamar yadda tsarin ta ya saba. Saboda haka bana tunanin Allah wadai na wasu ƙasashe ko wasu ƙungiyoyi zai iya yin tasiri a kan wannan matakin da ta ɗauka.
To kana ganin yadda ƙasashen duniya ke Allah wadai da wannan doka, idan har dokar ta kai gaban kotun kolin Isra'ila za ta iya watsi da ita?
Akwai yiwuwar haka, ya danganta da irin misali takun saƙa ko kuma rashinsa da ke tsakanin alƙalan kotun kolin da kuma shi Prime Minister Benjamin Netanyahu. To wannan zai iya taka rawa wajen su taka ko abin birki ko kuma su yi masa dai wani kafa ungulu. Amma matuƙar ba wannan dalilin ba, saboda kawai ya zama saboda Falasɗinawa ne Wannan ba na tunanin zai iya zama dalilin da zai iya yi wa dokar kafa ungulu.
To ya kake kallon wannan dokar a wannan lokaci da kuma makomar su Falasɗinawa?
To su dama irin wannan abin waɗanda suke zaune a can shekara da shekaru, shekara 20, 30, fiye da haka a zaune, dama kusan suna ganin hukuncin kisan ne. So dai kawai suna da ragowar fatan cewa wani dalili zai iya aukuwa a fito da su, kamar yadda yake aukuwa daga lokaci zuwa lokaci idan an yi irin wannan gwabzawar tsakanin su da Isra'ila. To amma matsalar idan ta kai ga kisa, to kaga wannan fatan na fitowa ko wani abu mai kama da haka babu shi.
Muhammad Kaddam Siddiq Isa, masanin siyasar Gabas ta Tsakiya. To yanzu kuma za mu sake koma Najeriya, inda malaman makaranta a ƙasar ke ci gaba da koka kan matsin rayuwa saboda rashin samun ƙwaƙƙwaran albashin da zai ishe su buƙatun rayuwa. A baya bayan nan ne dai ƙungiyar malaman ta sake bayyana damuwa kan abin da ta kira gazawar wasu jihohi a ƙasar wajen biyan mafi ƙanƙantar albashin naira 70,000. Masana dai sun ce rashin ingancin tsarin jin daɗi da walwalar malamai abubuwa ne da ke kassara tasirin koyarwa da ci gaban ilimi a ƙasar. Abokin aikinmu Muslim Yusuf, wato Muslim Muhammad Yusuf, ya yi nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shugaban ƙungiyar malaman makaranta Audu Amba ya bayyana ƙarar cewa haƙurin malamai na ƙarewa a faɗin Najeriya. Ya yi kakkausar suka kan wasu jihohi waɗanda har yanzu suke jan ƙafa wajen fara biyan mafi ƙarancin albashin naira 70,000 ga malaman firamare da na sakandare. Yayin wani taro a birnin Ilorin a farkon wannan mako, ƙungiyar malaman ta ƙasa ta nunar cewa akwai yiwuwar tana iya shiga yajin aiki matuƙar gwamnonin jihohin da abin ya shafa ba su daina jinkirin kyautata albashin malamai ba. Ƙwararru a fannin ilimi sun ce rashin biyan malamai albashin da bai taka kara karya ba yana shafar rayuwarsu da ma ilimin da za su ba wa ɗalibai. Malama Bilkisu Abdullahi tsohuwar mataimakiyar darakta ce a ma'aikatar ilimi ta jihar Neja.
Magana albashin ticoci a wasu jihohi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tica ya koyar da yaro maybe a primary or secondary school, yaron nan ya girma, ya je ya yi karatu, ya gama, ya samu aiki wani wuri can. Tica na yawo a ƙafa, yaro ya zo ya wuce shi da mota because salary inda yake aiki can ya hi nashi. Idan ana son ƙwazon malamai, especially primary and secondary school teachers, ya karu a wanga zamani. Idan teacher ba zai samu albashi equal da na doctor ko medical personnel ba, to gaskiya kada nasu ya zarce na teacher so uku a yadda ya zarce shi yanzu.
Mun samu jin ta bakin wasu malamai a jihar Gombe da ke Arewa maso gabashin Najeriya, inda suka ce har yanzu suna jiran tsammani duk da alkawarin da gwamnati ta yi musu tun da daɗewa. Lamarin da suka ce yana daɗa jefa su cikin wani hali musamman a wannan yanayi na matsin tattalin arziki.
Gaskiya abun da ya shafi minimum wage, wato ƙaramin abun nan ɗin albashi, gaskiya ba a biyan shi a jihar Gombe. Ni ɗin nan kamar yadda na faɗa ma'aikaci ne ni, sannan kuma ba ƙaramin ma'aikaci ba ma, domin na kai level 12, amma har yanzu salary na bai kai 70,000 ba. Sai dai watannin baya da suka wuce an ƙara mana 10,000 akan abun da muke karɓa da. To wannan abun da suka rubuta a 10,000 sun ce wai minimum wage supplement, abun da muka gani a rubuce kenan.
Yanzu a jihar ku kai tsaye wanne ne mafi ƙarancin albashi?
Gaskiya a yanzu haka 18,000 ne za mu ce, sai dai ɗan 10,000 10,000 da suka fara suka ɗaura ɗin nan, to za mu ce an ɗaura su akan 18,000. Gaskiya tsakani da Allah tsadar rayuwa muna fama da shi.
Ba fara biyan mu ba gaskiya, don ba za mu ce an ba mu ba. Kai dai Allah ne kawai yake albarkacin albashin da muke karɓa, amma ba wai shi ne yake ciyar da mu ba ko ya shayar da mu, don gaskiya muna shan wahala. Saboda baya isan shi bukatunsa da yake buƙata. Tun 2024 aka ce 2025 January shiru.
Kina ganin kamar rashin biyan wannan mafi ƙarancin albashin yana shafan ƙwazon malamai wajen koyar da yara yadda ya kamata?
Batun ba ma da ya kawo wannan thumbprint ɗin ba. Ga kuma tsadar rayuwa yadda take, na rantse maka da Allah wasu idan sun zo sun sa hannu suka yi thumbprint tafiya neman kuɗi suke yi, ba sa tsayuwa su yi aiki.
Kamar
Sai dai wanda yake da imani shine kawai zai tsaya ya shiga aji ya koyar ma yara.
Game da irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe mun yi yunƙurin jin ta bakin gwamnatin jihar Gombe, inda ta buƙaci mu bata lokaci tukuna. Sai dai zuwa lokacin kammala wannan rahoto ba mu ji daga gare ta ba. A jihar Adamawa ma mai makotaka da Gomben, wasu malamai sun ce ƙarin da aka yi bai taɓa ko ina ba. Wani malamin da bai amince mu da muryarsa ba ya ce an yi ƙarin a wasu ma'aikatu har da malaman jihar, Amma ba kowa ya samu ba, kuma waɗanda suka samu ma ƙarin bai zama 100% na mafi ƙarancin albashin kamar yadda suka yi tsammani ba. Sai dai shugaban ƙungiyar NUT na jihar, Comrade Muhammad Faisal Abubakar, ya ce duk wanda zuwa yanzu bai samu cikakken ƙarin albashi a jihar Adamawa ba, to ya binciki kansa.
Adamawa an gama biyan minimum wage. Duk wanda kaga yana kan payroll na SUBEB ko kuma na post primary, kowa ya anshi 70,000 a mafi ƙarancin albashi. In mutum ya ce maka shi bai samu ba, ka ce mishi ya printing payslip na shi ya kawo maka. Sai dai kawai yana biyan wasu loan wanda yake karɓa, shi ma bai san asalin nawa ne albashinsa ba.
Duk da yake akwai jihohin da muka samu tabbacin ana biyan mafi ƙarancin albashin, amma har yanzu ma'aikatan na cewa lamarin akwai rudani a ciki. Wannan malamin da ya buƙaci mu saka sunansa ya ce abin da ya faru a jihar da yake koyarwa ba za a iya kiran shi da ƙarin mafi ƙarancin albashi ba.
Yan level 9, 10, 12 sai zama kawai sai da ƙara maka naira 2,000, 1,000, 3,000.
Wasu za su ce kamar in dai kuɗin ya haura 70,000, ai kamar an biya.
Ba minimum wage ba, saboda union ɗin mu ma ba dan manta ba, ita NUT ta dinga ƙoƙarin fighting for subsequential adjustment, saboda ba haka ake minimum wage ba. Kamar yan level 3 yanzu, dan level 3 ma za ka same shi ya kai 70 ɗin. Kawai a dai tabbatar ka kai 70, ka kai 70 kawai sai a baka haka nan. In da albashin ka fa 69,000 ne, to yanzu abin da ya ƙoƙari a maka shine a tabbatar ka kai 70, sai a ma ƙarin 1,000 ko 500 ko 2,000, a dai tabbatar kawai ka kai 70.
Duk da wasu malaman sun ce gwamnatocin jihohinsu sun fara aiwatar da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 ɗin sama da shekara guda, amma yanayin da ake ciki yanzu ya sa ba sa ganin tasirin hakan. Shi ya sa ma har sun fara miƙa ƙoƙon barar ƙarin sama da abin da suke ɗauka a yanzu.
To kamar dai mu Kano, alhamdulillah, tunda mun fi shekara ɗaya ana ba mu mafi ƙarancin albashi. Tunda ni ina ɓangaren sakandare. Amma ka san yanayin mutanen mu, wasu ba su fahimta ba. Idan aka ce mafi ƙarancin albashi 71,500, wani so yake idan an yi mai albashi ya ga 75,000 zuwa 80,000, shi dai kuɗin nan ba zai kasa ba abin da zai riƙe ne. To amma ka san akwai wani tsare-tsare, akwai fanshan ka da ake ɗan ciccirewa ma'aikaci. Mutum baya sanin me yake ɗauka sai ya cire payslip ɗinsa wanda ake biya na albashi duk wata.
Akwai tsarin da aka yi wanda shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Umar Dikko da gaskiya ya yi wani tsari na sabon albashi, kuma gaskiya bakin gwargwado jihar Kaduna gaskiya muna cikin wanda muka amfana da wannan tsari gaskiya. Ni da gaskiya albashi na bai wuce na to da aka yi wannan tsarin ne gaskiya ne ina gana kai kusan almost one ma'aikaci duk inda yake yana cikin ƙalubale na rayuwa, musamman ma kamar wayanda suke zuwa aiki nesa. Kusan almost ina kashe 1.5 kullum a rana yan zan je wani aiki.
A kwanakin baya rahotanni sun ambato shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa NLC, Kwamar Joe Ajaero, yana bayyana goyon baya ga kiran da ake yi na bullo da tsarin albashi na musamman ga malaman makaranta, inda ya nunar da muhimmiyar gudunmuwar da suke bayarwa ga harkokin ci gaban ƙasa. Shugaban ƙungiyar NUT a jihar Kebbi, Zaki Sarki, ya tabbatar da cewa yunkurin da suke yi kenan na ganin sun shawo kan gwamnatoci domin biya albashi na musamman ga malamai kamar yadda ake biyan likitoci da sauran ma'aikata.
Duba yadda Najeriya take tafiya da irin rayuwa, abin nan ƙungiyar kwadago ta ƙasa gaba ɗaya ta ƙorafin cewa ya kamata a ce an ƙara ma ma'aikatan Najeriya albashi ya kai 150,000. Shi kaɗai ne buƙatar da muke son mu ji an yi, to mun san da an yi insha Allah, kuma wannan za mu samu matsala a kai ba, na san zai.
Masu sharhi kan harkokin ilimi a Najeriya dai na ganin albashin da ake biyan malamai ba zai ƙara musu wani karsashin koyarwa ba ko kuma jan hankalin wasu 'yan ƙasar su fara neman koyarwa. Dr. Garba Ɗahir Gandu mai hankoron inganta ilimi ne a Najeriya.
In malami ba shi da nutsuwa, malami yana ta fama da kansa ya ce zai yi kaza, zai nemi kaza, zai nemi kaza, to dole wato koyarwa ita kanta za ta sha ko kuma ba za a kasance an aiwatar da koyarwa domin hankali ya rarraba. In ma ka duba yadda ake ciki a zamanin da ake ciki, ka iya cewa ma za su buƙaci abin da ya fi haka.
Rahotanni dai sun ce akwai jihohin da har yanzu ana biyan wasu malamai a matakin firamare da sakandare albashin da bai wuce naira 30,000 ko ƙasa da haka ba. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To sauraro, idan aka je shafinmu na intanet na bbchausa.com, babban labarinmu shine haɗakar ADC, siyasar hamayya za ta dawo a Najeriya yadda ba a zata ba, in ji masana. Wane ne Alex Babir, ba Amurken da ake zargi da ingiza 'yan Najeriya su ɗauki makami? Wannan labari shi ma yana nan. Akwai kuma wasu labaran da yadda adawa ke ƙara ƙazancewa tsakanin Boko Haram da ISWAP. Masu sauraro, a madadin kowa da kowa, da fatan za mu sake haɗuwa nan gaba cikin minti nan da minti 30 a shirin hantsi kenan. A madadin Khalifa Dokaji da ya haɗa shirin awo a Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti, ni Muhammad Annur Muhammad ke mana fata alheri sashen wasu na BBC.